Wannan su ne yaran list ɗin yara guda 17 a Askira Uba Local Government a Musa Ward wanda aka yi kidnapping nasu su 17. Yawanci shekarunsu ba su wuce shekara 4, 5, 6 ba. Amma har yanzu baka ji wani suna trending, labarinsu yana trending ba, saboda sun fito daga arewacin Najeriya. Babu wanda zai sa wannan labarin ya yi trending kamar mutane arewacin Najeriya. Idan kana kishin arewacin Najeriya, to ya kamata ka sa a pejinka na social media platform ɗinka, ka nuna jimaminka da takaicinka da baƙin cikinka. An ya ka ɗauka cewa wannan yaronka ne aka ɗauke aka yi kidnapping ɗin shi, ya za ka ji a zuciyanka? Amma da yake daga arewacin Najeriya suke, baka ji suna trending ba. Ku duba kidnapping da aka yi a Oyo State, ba ma Oyo State ba, mutanen Southwest gaba ɗaya sun fito suna zanga-zanga. Mutanen Lagos ne, mutanen Oyo ne, mutanen Ogun ne, mutanen Osun ne, duka sun fito suna zanga-zanga. So mu me yasa ba za mu nuna kishin namu ba? Idan shugaban ƙasa baya kishin mu, mu ba za mu yi kishin namu ba? Cewa wannan yaran 'yan uwanmu ne? Kuna jiran cewa wayannan mutanen sai su zo su taya mu solidarity shine zai yi trending? To in dai kana kishin arewacin Najeriya, ka nuna jimaminka. Ta yaya za ka nuna jimaminka? Sa shi a social, ka yi magana a kai, ko kuma ka ɗauki list ɗin nan guda 17 ka sa a Facebook, ka yi magana a kai, ka nuna jimaminka saboda labarin nan ya yi trending. Duniya ta san cewa lalle an yi kidnapping yara 13 a Askira Uba Local Government a Musa Ward. In kana kishin yankinka, to ka nuna jimaminka. Allah sa mu dace.